Almansur TV ke gabatar muku da shirin Dausayin Watan Alfarma.
Barkanmu da wannan lokaci na wannan wata na Ramadan, wata mai girma, wata mai daraja, wata mai albarka, inda za mu ba da tamu gudunmawa a cikin wannan shiri na Dausayin Watan Ramadan na Almansur TV. Na farko dai suna na Rabi'u Muhammad, ina daga cikin ƙananan almajirai waɗanda aka nema domin su ba da gudunmawarsu a cikin wannan ainihin wata mai alfarma. To, gudunmawar da za mu badawa a nan shine za mu ɗauki wani bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata huɗuba ta manzon Allah wadda ya yi a gabatar wannan wata na Ramadan ga al'umman musulmi a wancan lokaci na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda aka ruwaito ta daga iyalan gidan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ta zo a cikin littafin Amali na Saduq, ruwaya daga da sanadi wanda yake ingantacce daga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake ce ma Aliyu Arrida. Aliyu Arrida ɗa ne ga ainihin Musal Kazim, shi kuma Musal Kazim ɗa ne ga ainihin Jafaru Sadiq, Jafaru Sadiq ɗa ne ga ainihin Imamul Bakir, Imamul Bakir ɗa ne ga Aliyu Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin ɗa ne ga Imamul Husaini, Imamul Husaini ɗa ne ga Aliyu, ɗa ne ga Sayyida Fatimatu Zahra yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da gare shi aka rawaito wannan ruwayakin, yana cewa daga Imam Rida, daga iyayensa, daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, yana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana huɗuba, yana cewa a cikin huɗubar tashi: ayyuhan nasu, innahu qad aqbala ilaikum shaharullahi bil barakati war rahmati wal maghfira. Ya ku mutane, ku sani lalle haƙiƙa ya gabato a gare ku watan Allah da albarka da rahama da gafara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa ya ce shaharun, shi wani wata ne, huwa inda Allahi afdalu shuhur, shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafificin watanni. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, wa layalihi afdalul layali, wa sa'atihi afdalus sa'at. Yace wata ne wanda kwanukansa shine su ne mafifitan kwanuka, dararensa su ne mafifitan darare, lokutansa su ne mafifitan lokuta. Huwa shaharun du'itun fihi ila diyafatillahi, shi wata ne wanda aka kira ku zuwa ga liyafa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar Allah ta'ala ya shirya liyafa, sai ya kira bayinsa zuwa ga wannan liyafa kin a cikin watan Ramadan, kamar yadda wani mutum yake shirya liyafa ya kira mutanensa ababen girmamawa zuwa ga wannan liyafa can. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayinsa ne zuwa ga liyafarsa wadda ya shirya ma bayinsa amma a cikin watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa wa ju'iltum fihi min ahli karamatullah, kuma an sanya ku a cikin wannan wata ku ne ahalin karramawa ko ahalin girmamawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce anfasukum fihi tasbihum wa naumukum fihi ibadatun wa amalukum fihi maqbulun. Manzon Allah ya ce lumfashinku a cikin watan Ramadan tasbihi ne, kwananku ko baccinku a cikin watan Ramadan ibada ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa wato aikinku a cikin watan Ramadan shi ma abin karɓa ne. Allah ta'ala yana karɓa ayyukan ku muddin dai kun yi su da niyya wadda take kyakkyawa. Saboda haka aikinku abin karɓa ne a cikin watan Ramadan. Wa du'a'ukum fihi mustajabun, haka ma addu'ar da kuke ta roƙon Allah subhanahu wataala a cikin watan Ramadan abin karɓa ce.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, fas'alullaha rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum bi siyamihi wa tilawati kitabihi. Ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da niyoyi wa'anda suke na gaskiya, da zukata tsarkaka, da kuma ainihin da zukata waɗanda suke masu tsarki, akan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ku, ya yi maku muwafaka da dacewa da azumta shi wannan wata da kuma karanta littafin Allah a cikin shi wannan wata mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana taufiƙi, ya datar da mu da azumta wannan wata da kuma karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Kasantuwar wannan lokaci ya zamanto lokaci takaitacce, kenan za mu iya takaita a nan. Amma ɗan ta'aliƙin da ko ɗan ƙarin bayani za mu shine abin da yasa Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya datar da mu da azumtar watakin. Da yawa mutum zai yi azumi a cikin watan, amma Allah ta'ala bai datar da shi da azumtar watan ba saboda wasu ayyuka da ya aikata a cikin azumin, ko ba a gane ba. Saboda haka sai ya zamanto mu kiyaye waɗannan abubuwan da manzon Allah ya faɗa a baya na kiyaye ainihin adab na shi wannan wata. A nan muke cewa wassalamu alaikum.